A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye dai muna nan a fadar uban ƙasa Mayana, Injiniya Mustapha Musa Mayana, a dangane da gaisuwar barka da sallah da zai miƙa ga al'umma yankinsa da sauransu kuma. Ranka ya daɗe, barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To, kaɗe wani saƙo gare ka ga al'umma ga wannan sallah da ake ci gaba da shagulgulanta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأطهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum. A saƙona zuwa ga al'umma masarauta ta gundumar Mayana, ƙauye da birni, shine na musu fata na alhairi da barka da sallah, da kuma ƙara jaddada musu muhimmancin ɗa'a da biyayya zuwa ga jagoranci da Allah ya ba mu na shugabanni, cewa kuma magana Ubangiji ce maɗaukakin sarki: "Ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum." A shi shugaba, dukkan manufofin shi da ƙudurorin shi, musamman waɗanda al'umma suka ce su suka zaɓa matsayin jagorori da shugabanni zuwa gare su, to ya zama wajibi. Illa idan shugaba abu guda ne wanda ba za ka yi mashi da'a ba, ya ce kada ka bi Allah ko kuma kada ka yi da'a ga abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, shine kawai za ka yi bijirewa. Ma saɓanin haka, dukkan shiri da tsare-tsare da manuhohi da ƙudurora da gwamnati ta zo da shi, to mutane su yi da'a, su yi biyayya, kuma su ba da haɗin kai da goyon baya cikakke. Kuma abubuwan da ke zuwa su dawo na tsadar rayuwa da yunwa da talauci da rashin tsaro, a ci gaba da addu'a da fatan Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya mana jagororinmu, ka sa su zama masu tausayi zuwa gare mu da kuma taimakawa domin abubuwa su koma kamar yadda suke da wuri. Rashin tsaro da ya addabi jama'a kuma ya zama ruwan dare kusan gidan kowa da kowa, abin nan ya shafa. Fata a roƙi Allah, a koma ma Allah. Dama idan bala'i ya zo, babu abin da musulmi zai ce illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma insha Allah, wanda duk ya koma ga Allah ga al'amarin shi, to zai samu a kyakkyawan rabo daga Ubangiji, domin Ubangiji zai mashi mafita. To fata Ubangiji Allah kai mana mafita, ka ƙarfafe mu da roƙon shi kan abin da ke zuwa ya dawo. Allah ya kawo mana sauƙi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine saƙona, kuma ina ma kowa fatan alheri.